Kashi na huɗu. Amma Salma ta yi min shiru, jin haka ya sa ya ce sai na yi ta bata haƙuri har ta yi magana. Sai da na bata sau uku sannan ta ce ta yi. Zuwa lokacin fuskata ta yi jawur kamar tumatir. Tashi na yi zan tafi ya fusgo ni, na yi wata irin faɗuwa sai da ya Mujahid ya tada ni saboda haushin abin da ya yi ya fita ya bar falon. Ɗakin ya yi shiru sai sheshshekar kuka na kurum da ƙarar AC. Ina jin sanda yake ajiyar zuciya kamar mai iska na ji ya fara magana cikin taushin murya. Abin mamaki ya bani. Yanzu fa yake kamar zai tashi sama saboda zuciya, amma jibe shi kamar ba shi ba. Zan tafi na bar ku, don haka ku san me kuke yi ciki har kar na sake jin wani kun yi faɗa. Sannan maganar karatun ku, kar ku ga bana nan ku ce za ku yi abin da kuke so. Wallahi ina biye da duk motsin ku, don haka a maida hankali a ajiye min kyakkyawan result. Ke kuma da aka ma repeating sai ki maida hankali a gaba, kuna iya tafiya. Salma ta fara miƙewa sannan ni ba zan iya kwatanta yadda zuciyata take ba, na san dai ina cikin ƙunan zuciya da wani irin yanayi marar misaltuwa. Da ƙyar na kai ƙofa har Salma ta wuce, ji na ya ce, "Zo nan." Tsaye na na kasa juyawa kuma na kasa tafiya, sai da ya dakan tsawa sannan jiki na rawa na isa gabansa na sada kaina. Shiru tsawon wani lokaci bai ce komai ba, ni ma ban motsa ba na sada kaina. Ƙwalla nake zubarwa sosai a ƙasa. Ji na yi dai kawai ya ɗago fuskata, na yi hanzari na rufe idona yayin da wasu ƙwallon suka sake zubowa. Hankicif ya sa mai fitinannen ƙamshi yana goge min ƙwallar, amma wasu na sake silalowa, wasu na sake silalowa. Bai daina gogewa ba har sai da suka ƙafe sannan ya saki fuskar ya ce cikin muryar da ta yi matuƙar sanyi, "Idan kika sake kukan nan ko bayan kin tafi ɗaki, ni da ke ne sweet Kairat." Fita na yi ina jan ƙafafuna kamar ba za su iya ɗauka ta ba. Wannan ranar yadda na ga rana haka na ga dare. Tun asuba aka fara shirin tafiyarsu. Ina jin sadda Salma ta tashi na yi kamar ban san me take ba. Sai 9 na tashi na fito wanka kenan ina tsane jikina na ji muryarsa yana tambayar Mina ina nake, ta ce ina ɗaki. Yana buɗe ƙofar ina shiga toilet na datse ƙofar. Jingina na yi da ƙofar toilet ɗin ina sauke numfashi ƙasa-ƙasa. Jikin ƙofar ya zo ya jingina bayansa shi ma, murya can ƙasa-ƙasa ya ce magana yake magana ta yi rauni sosai sai ka yi tunanin kuka yake, "Za mu tafi sweetheart, sai dai abin haushin za mu rabu kina fushi da ni. Please ki yi haƙuri ki fito, ko duka na ki yi wanda zan ringa tunawa da shi." Kuka ya kunce min bai taɓa zuciya kamar numfashina zai fice. Rintsa idonsa yayi yana jin babu daɗi, duk yadda ya so ya sake ganin ta ƙiyawa na yi, haka ya fita jiki babu ƙwari. Daman shi kaɗai ake jira, gaba ɗaya gidan aka tafi masu rakiya banda ma da Kairat. Ina bayin nan har suka tai sai da na sha kuka na kamar ba gobe sannan na fito daga bayin. Sai dai shigowar mu a ɗakin, zama ta yi bakin gadonmu tana kallo na, bata dai ce min komai ba har na gama shiryawa. Na yi walaha da nake yi na gama sannan na kalle ta na ce, "Ma ko wani abin zan yi, na ga tun da kika shigo baki ce komai ba." Wani kallon banza ta yi min kafin ta ce min in biyo ta ɗakin ta. Jikina ya yi sanyi, Allah ya sa ba laifi na yi mata ba. Ina ta tsoron faɗanta ma babu sauƙi in dai wajen faɗa ne, duk na tsure, tsoro nake kar ta doke ni, gashi mai ceto na bai nan. Don wata sa'in idan na mata taurin kai jibgata take kamar jaka, shine zai ƙwace ni. Zama na yi ƙasa wajen ƙafafunta na sada kaina kamar munafuka. Sunana ta kira, Ummul Khairi. Ɗagowa ne na kalle ta na ce, "Na'am ma, meye matsayinki a waje, meye matsayina a wajenki?" Ma ke mahaifiyata ce. Idan an ce mahaifi me ake nufi kenan? Ana nufin wanda ya yi silar kawo ka duniya kuma wanda nauyin kulawarka, ci da sha da sutura suka rataya a kansu. Idan ba ka lafiya a kai ka asibiti, a baka tarbiyya tana kansu. Wani daɗi ya kama, lallai duk cikin yaranta babu kamar Kairat wajen komai, amma sai ta sake shan mur ta ce, "Saɓa musu yana nufin me kenan?" Yana nufin ka saɓa ma Allah Subhanahu wata'ala, kuma duk mai ja da su ba zai taɓa ganin daidai ba. Jinjina kai ta sake yi sannan ta ce, "Madalla da malamin islamiyyar ku, tunda har duk kin san waɗannan ba zan sha wahalar yi miki bayani ba. Kalle ni nan Kairat." Ban yi musu ba na ɗago ina kallonta, ina ganin wasu maganganu masu tsananin nauyi cikin idonta. Ji ne ta ci gaba da cewa, "Matsayina na mahaifiyarki na umarce ki da cire duk wani abu da ke ranki akan yayanku Arif, sannan na haramta aure tsakaninki da shi har gaba da abadan."
Duk da yarinya ce ke, na san kin san me ake nufi da haramci, to na haramta muku junanku, kuma muddin kika take doka ta, wallahi Ummul Khairi ban yafe miki ba. Iya dauriya na yi, ban san ni ɗin jaruma ce ba sai yau. Ilahirin jikina rawa yake, amma na danne na ki bari ma ta gane, ido na kyam a kanta na ce, insha Allah na miki wannan alkawarin. Sai dai tambayar da nake da ita ita ce, bana son jin tambayar ki, duk motsin ki na sani Khairat. Kar ki ga ina nuna halin ko in kula akan lamarin ku. Wallahi har kar nake kallon ku, don haka idan na sake jin kun samu saɓani da juna ke da Salma, billahi azim zanar tsiya zan muku. Ki yi ƙoƙarin idan ta dawo ku sasanta kanku. Sannan kan karatunki, wallahi Khairat idan kika sake barin damuwa ta yi galaba a kanki, ni da ke ne. Don haka idan kunne ya ji. Kaina ƙasa na ce, jiki ya tsira. Ta ce, good girl. Sannan ki dawo da walwalarki, bana son wannan ɗari-ɗarin da kike. Ban ce kuma ki daina yi masa magana ba ko ku yi fira, a'a, za ku yi duk wannan, amma muddin kika sake jin wani yanayi a kan shi, ba sai na ida baki sauran, tashi ki bani waje. Jiri ke neman kada ni, na dafa bango zan fita, sai kuma na juyo na ce ma, kallo na ta yi alamun tana jina. Cikin karyewar murya kaɗan ya hana kuka ya bayyana na ce, ma, don Allah ki yi min haƙuri, ba zan iya ci gaba da magana mai tsawo da shi ba. Idan na yi hakan ba zan iya hana zuciyata jin wani abu ba. Ki bar shi mu ringa gaisawa ya isa. Sannan ki man afuwar yau ba zan iya warwarewa lokaci guda ba, amma na miki alƙawarin ba zan kai lokacin da Salma za ta dawo a haka ba. Please ma. Wani marayan tausayin ‘yar tata ya rufe ta. Jawo ni ta yi ta rungume, wanda ba zan ce ga tsawon lokacin da ma ta ɗauka rabon da ta rungume ni ba. Cikin muryar lallashi ta ce, na miki wannan uzurin Khairat, ba don na cuta miki na hakan ba, gata ne na yi miki, ko in ce na yi muku ke da yayanki. Na kausasawa kalamai na ne don na tsorata ki akan abin da kike ji akan Arif, amma ba zan iya hana Allah ikonsa akan ku ba. Ki yi ƙoƙarin kiyayewa, kin ji ko, ta alkhairi? Wannan kalaman ya sa na samu nutsuwa, na sake mata alƙawarin kiyayewa. Ƙarshe a jikinta na yi bacci, ta kwantar da ni ta fita. Shirye-shiryen dawowarsu kawai ake, babu ji babu gani. Ɓangaren rayuwa mai cike da ƙalubale, wannan haka yake, dukkanin wanda kake gani to fa kowa da irin yadda rayuwarsa take zuwa mishi. Idan babu wanda zai ce tana yi mishi 100%, babu shi wallahi, dole akwai ta inda Allah zai jarabce ka. Haka yake ga Khairat, Allah ya jarabce ta da matsanancin son yayanta, wanda ita kanta bata san lokacin da hakan ta faru da ita ba. Gashi bata da masaniyar wace irin alaƙa ce tsakaninsu, shin ita da shi waye bare kuma waye dangi ɗan gida. Idan ta fahimci ma yadda ta yi mata magana ya nuna akwai aure tsakaninsu, amma to meye dalilin yi mata shamaki da shi? Bata da mai bata wannan amsar. Za ta bi ta yadda ta ce ta yi alkawari ba za ta saɓa ma umarninta ba. Za ta yi iyakar iyawarta don ganin duk wasu feelings da take ji nashi ta yi yaƙi da su. Tsakaninta da Salma yanzu za ka yi mamaki, sun koma 'yan biyunsu sak, kaya kansu iri ɗaya suke sakawa. Duk wani abu na shawara za su yi da juna, kowacce na yin iyakar ƙoƙarinta wajen ganin ta guji ɓacin ran 'yar uwarta. Ɓangaren karatunsu yanzu komai successful, duk da ba class ɗaya suke ba. Suna tsananin taimakon juna wajen karatu. Shahid da Shahida suke graduation ɗinsu sosai. Idan suka dawo gida, ko da Salma za su yi JSCE, Khairat ce ta yi mata timetable, tana sake fahimtar da ita wasu abubuwan da bata gane ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa su ba da Abu. Ganin haka ya sa ya ce zai saka a sa sunanta cikin masu yin JSCE, amma ta ce a'a, ya bar ta, ita bata jin komai. Hakan ma yana mata daɗi don tana koyar da 'yan class ɗinsu. Dole suka ƙyale ta haka Salma ta zo ta yi JS ɗinta cikin sa'a. Ɓangaren yayansu kuwa babu ranar banza da baya bugo waya, kuma kowa ana gaisawa da shi banda Khairat. Duk yadda Abu zai yi ta ansa su gaisa, sai dai ta ce, Abu ka ce dai ina gaishe shi. Salma kuwa saboda shaƙuwarsu da Arif ya sa Abu ya siya mata waya 7 Plus da ta yi JSCE ɗinta. Tun mutanen gida na mamakin shaƙuwarsu har suka daina, don idan suna waya kamar za ta zare saboda dariya da shagwaɓa. Idan kuwa suka yi faɗa, Khairat ce ke gaya mata yadda za su shirya.
Yawan sanar da Ubangiji damuwarta da take sa cikin ikon Allah duk wani zafi da ƙunan da zuciyarta take ji idan ta ga yadda Salma suke waya da shi yanzu ta samu sauƙi sosai. Don wata sa'in ma dariya take musu. Cikin ƙanƙanin lokaci Salma ta rufta tarkon ƙaunarsa wanda ita kanta bata sani ba. Amma Kairat ta gama gano ta, mamaki take tana jiran ta ji ma ta yi ma Salma gargaɗi akan hakan, amma ta ji ko uffam bata ce mata ba. Tambayoyi ne ke cikin cikinta amma bai yiwuwa ta yi ma don ba za ta faɗa mata ba. Ta tattara duk wasu abubuwa ta watsar da su gefe guda, ta ɗauki karatunta da muhimmanci. In dai ka ganni zaune to ko dai karatu nake ko kuma ina duba wasu word ga dictionary na. Na saka kaina busy da ko hirar shi da Salma ke mun sometime bana ma zaman ɗaki balle ta yi mun. Ina falo cikin mutane ina ɗan saka baki cikin hirarsu. Su Anti Shida da ya Shahid sun yi kandi yanzu su ya kusan shekara 1.5 da tafiya. Ya Mina yanzu mate ɗin juna muke, shi yasa ƙawancenmu ya zo ɗaya. Komi ta zo wajena Kairat kaza, Kairat kaza, har karatu muke tare. Shekara kwana inji 'yan Hausa. Har 'yan mata uku sun kammala secondary school ɗinsu, don har Daddyn Mina ya fara hidimar samar musu admission zuwa jami'a. Ya Shahid yana Spain yana karantar engineering, Anti Shahida tana Katsina tana karantar business administration. Ta daɗe tana masifar son harkar kasuwanci ma ta yi ta faɗa akan me za ta ce shi za ta yi. Sai da Anni ta fahimtar da ita cewa yaro idan ya ce zai iya haɗiye gatari sai a sakar masa ƙota, saboda idan aka matsa mata kan wanda ba ta so ba za ta yi karatun ba. Wannan magana ta Anni ya sa Abu ya suka barta ta tafi. 'Yar Aduwa take yi amma wajen ƙanwar Abu take zaune don dama Goggo Baraka tana son Anti Shida. Manyan ƙasa su ya Mujahid da ya Arif suna can UK an riƙe su tun da suka gama, wai sai sun yi musu aikin shekara 3, yanzu cikin ta biyu suke. Next year suna gida war haka. Salma kamar ta yi tsuntsuwa ta je inda suke. Zuwa yanzu Anni ta yi min bayanin yadda muke da ya Arif sai hankali na ya kwanta ganin yadda sweetheart ɗina ke masifar ƙaunarsa. Idan aka raba su ina jin tsoron halin da za ta shiga don ba za ta iya jure abin da nake jurewa ba. Yanzu kam zan ce alhamdulillah, duk wasu feeling da nake ji nashi na rasa, saboda na farko bana ganin sa. Ko waya ba ma yi, don cikin shekarun nan da ba sa nan sau ɗaya muka yi waya, shi ma ina kwance kan cinyar ma na ji suna waya yake tambaya ta da yi mata ƙorafin bana gaishe shi tun da na yi waya shi ne ta bani shi ma muka yi bai wuce second ba. Wai ina wuni, muryarsa ta sake zama ta 'yan gayu ya ce ai da fushi nake da ke Kairat, amma dai na wuce. Ya kike, ya karatun? Na ce alhamdulillah karatu, ka gaida ya Mujahid. Na miƙa mata wayar, ita kanta ta yi mamakin yadda na yi. Bata ce komai ba suka ci gaba da wayarsa har na bacci. Ni da Salma kowa ji yake da kansa. Ba wai batun son kai ba da ba wai batun kan son kai ba, zan iya cewa nata ɓangare ɗaya ne, ni kuwa duka ɓangaren biyu na ɗauko. Dan ma Fulanin Yola ne na usul, Abu kuma Buzu ne, amma kuma kar yake kamar jini zai fito jikinsa, yayin da ma take ruwan tarwaɗa, amma hutu da jin daɗi yanzu ya sa ta koma jawur. Na biyo Abu ta wajen haske da manyan idanu wanda idan ina magana suke ƙunshewa, ga zara-zaran eyelashes har wani kwanciya suke, sai tsawonsa. Dan ma ba za dai ka ce mata guntuwa ba kuma ba gajera ba, amma am so ni doguwa ce kuma tsayina madaidaici, komi na mai tsari ne, amma cikar fuskata da cikar halittar jikina duk na ma ne, da kyakkyawan haƙoranta da wushirya. Masha Allah dai kawai za a ce komi ya ji. Sweetheart kuwa komi na Abu ne har rashin ƙibarta, idan ta yi dariya sak Abu. Sweetheart kamar kwalin omo take, ba nauyi ba nauyi kuma fara ga kuma fara'a, ko bacci take yi a haka take. Shi yasa ta fi ni ƙawaye da yawa, don ni ƙawaye na ba su wuce biyar ba. Ita ko lodi lodi haka zaka gansu. In fita muka yi kan na haɗu da wanda na sani ta haɗu da mutum 10. Kai sweetheart akwai kwashe-kwashe wallahi.
Ya Amina ma ba laifi, don ita ma tubarkalla Allah ya mata halitta mai kyau, komai ya ji kenan, don tun yanzu har samari sun fara mata yawa. Sai na ta bata shawarar korarsu, don in har ta ce yanzu za ta yi soyayya, ba makawa Daddy aure zai mata. Duk ta firgice don tana son boko kamar ni, ita ma tana so.